Menene gaskiyar magana da ake yi na kama Idris Madaki? Idan kana bibiyar kafafen yaɗa labarai daga jiya zuwa yau, bidiyon da yake yawo a kafafen yaɗa labarai shine an kama Idris Madaki. A ɗazu mun saka muku wani bidiyo inda muke ce muku an kama Idris Madaki. Muka ce muku za mu bibiyan muku wannan labari daga farko har ƙarshe. To a yanzu dai mun samo muku cikakken labari akan Idris Madaki. Amma kafin nan dai, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Shiga labarin gadan-gadan. Wannan channel tamu ta Nijar Labari TV tana so a duk lokacin da za ta kawo muku wani labari ta tabbatar da sahihancin labarin kafin ta kawo muku su. A yayin da ɗazu muka muku bidiyo inda muka ce muku an kama Idris Madaki, a labaran da muka samu muka ce muku za mu bibiyan muku wannan labari ɗaya bayan ɗaya sai mun tabbatar muku da gaskiyar wannan labarin. A binciken da muka yi daga jiya zuwa yau, duk labaran da muke samu kuma muka ga wani babban labari daga wani babban gidan jarida wanda aka fi sani da Air Info wanda yake cikin ƙasar Nijar a jihar Agadez. Wannan Air Info dai ya rawaito cewa a jiya ne Idris Madaki ya ajiye makamansa a garin Durku. Saɓanin yadda mutane suke cewa an kama Idris Madaki a cikin ƙasar Libya. Dama mun ce za mu bibiyo muku wannan labari. Menene gaskiyar cikakken wannan labari? A labaran da muke samu dai a yanzu dai daga kafar Air Info, wannan labari yana yawo inda suke cewa bayan shekaran jiya 1 ga watan Nuwamba, wasu mutane na cikin ƙungiyar su Idris Madaki mutum uku inda suka zo a garin Durku suka ajiye makamansu, inda mun saka muku bidiyon. Idan baka kalli wannan bidiyon ba, ka shiga cikin channel ɗinmu za ka gani inda wa'innan mutanen suka ajiye makamansu a shekaran jiya ranar 1 ga watan Nuwamba na cikin wannan shekara da muke ciki. Sai kuma a jiya ranar 3 ga wannan wata da muke ciki, shi ma Idris Madaki ya ajiye makamansa a garin Durku. Saɓanin yadda labarai suke yawo suna cewa an kama Idris Madaki, inda mutane suke cewa Idris Madaki ya ajiye makamansa ne saɓanin yadda ya ga sojojin ƙasar Nijar ba za su taɓa ƙyale 'yan ta'adda ba, sojojin ƙasar Nijar ba za su taɓa shiri da 'yan ta'adda ba, inda wasu ma suke cewa tun can bai ajiye makaman nasa ba sai bayan da ya ga an fara binciko manya-manyan 'yan ta'adda a cikin ƙasar Nijar. Idan ba za ku manta ba, a shekaran jiya ne aka daƙile ma wasu mutane wanda ake zargi suna da hannu a ta'addancin da ke faruwa a cikin ƙasar Nijar. Har da shi mai gidan nasu Idris Madaki wanda aka fi sani da Mohammed Salah. Wasu ma suna ganin dalilin wannan abun ne Idris Madaki ya fito yake neman sulhu da gwamnatin CNSP. Duk da ma dai ko da a ce haka ne, mu dai muna farin ciki da samun wannan alkhairi, domin duk yadda mutum yake, idan aka ce ya gane abin da yake ba daidai ba har ya zo zai ajiye makaman shi a cikin ƙasa domin a zamna lafiya, wannan ci gaban ƙasa ne. Kamar yadda dai kuka sani, gurin gwamnatin CNSP ne a koda yaushe daga ta kawo zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar. Wannan ma da kuke ganin yana bayani irin mutanenmu ne da suke ƙasar Libya. Ana magana ne game da irin mutanen da ake cewa sun kama su Idris Madaki, mutane masu garkuwa da mutane a cikin ƙasar Libya, inda idan mutum ya tafi neman abinci za a kama shi, a tsare shi, a kira gidansu a ce sai ya tura kuɗin fansa sannan a sake shi. Shi ma wannan jami'in yana magana ne akan masu irin aikata wannan aikin a ƙasar Libya, inda ya ce idan mutum yana da kuɗi me zai sa har ya tafi ƙasar Libya neman kuɗi, amma kuma a kama shi a tsare shi a ce sai an tura kuɗi daga nan gidansu. Za mu dai saka muku cikakken bidiyon ku saurara da kunnuwanku. Kar da ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, kuma ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Sai mun game a cikin wani sabon bidiyo.
Sai an yi kiran gidajen mutane a Nijar ake su aiko kuɗi.
Nijar inda akwai kuɗi da kun zo nan. Duk wanda ya zo nan ai dai ya kai ma gidansu wani abu ya zo nan. Ba dai ya amso abu daga gida ba a kawo mishi nan a fiddo shi. To irin wannan aiki ya tsaya. Wayanda suke yi san da cewa in ma sun cuci mutane nan a Libi suka tafi Nijar, can mun sa a kama su. Kuma nan mun sa a kama su. Ko ma su wane ne? Na gaya muku. Mutum kar ya ce mana nan yana da uwan shi minister ko ya san président ko, wallahi kowa ka sani in ka cuci Nigerian nan kama ka za mu yi. Ka ce ma minister ko président ko wane ne a Niger kai kaza ko kai kaza, in ma ya kiro mu, mu kama ka za mu yi. In ana so ma a fidda mu daga nan, amma mun kama ka in ka cuci talakawa. Sun sha wahala Nigerian, kuma ku ƴan uwansu kamishan ne kuke ba su wahala bisa hanya. Yanzu nan mutum ya zo ya tsaya nan bakin ƙofar ga, ya kama kuɗi ga mutane don ya shiga nan ya fiddo musu takardu. Wa yake ka fidda mu takardu? Ai ni ma Nigerian ne, kuma wanga wuri saboda kowa aka yi shi. Ka fita, ka fita gabana. Jine 40 ne, in biya su in fita da takardata. Don me za ka sa in biya jine 100 ko abin da ya wuce su? Don me? Ai nan mutane sun iya Hausa, sun iya Larabci, duk harshen da ka kawo yana nan ciki. In kai Bafullace, in kai Ba'abzine ne, in kai Bazabarme ne, in kai wane ne, nan sai a maka harshen ka.
Guduma ne, wane duka.
Kuma a tare mutum can a ce mishi ni zan gyara ma, ni wane ne da wane ne. Ina roƙon ku irin waɗannan mutane ku shiga gari ku nemi aiki kamar ƴan uwanku. Ina roƙon ku ku nemi aiki, aiki na zahanku. Kowa bai sa ku kamashancin ba. Kowa bai ce muku ku ƴan ambassade ba. Kowa ya tahi dan Allah dan Annabi ya nemi aiki na zufa shi kamar kowa. Amma cuta, kowa ya san da cewa wanda muka kama, wallahi bai ganin gida, ni na gaya muku. Kuma in ma ya yi cuta ya gudu, muna gaban shi can. San da haka nan fa. Ku kuma bayin Allah da kuke nan, kowa ya koma aikin shi. In muka fidda na gabanku gabanku, an kiro ku, ku zo ku yi takardunku. Kuma wannan affaire da ake yi ko ina shi ma a daina ta. Mutumin da aka rubuta da fari shi ya kamata ya tahi da fari. Wanda aka rubuta daga baya shi ya kamata ya tsaya. Ba na san wane ba, ko na iya ma magana ma wane, ko na ba wane kaza. A zo a fidda sunana a sa sunan wanda ya zo jiya. Ni na yi wata 3 ina jira. Wannan abu ya tsaya. Kuma rubutu duka nan ake yin shi. Daga yau wanda za ya Nijar cikin jirgin OIM sai ya zo nan an rubuta shi. Babu wani wurin rubutu in ba nan ba. Mutane ba na OIM ba, mutane namu ne. OIM jirgi gare ta da kuɗi, amma mutane namu ne nan ya kamata su zo a musu takardu. Kuma babu takardu na cuta. Babu. Wanda ya kama jini guda ga wani, wanda aka kama ma kuɗin shi, dan Allah da Annabi ya zo ya gaya mana. Mun ja hankalin mutane tun da muka zo, kuma mun san yau ko da suwa da suwa suke aikin nan, mun sani. Muna da sunayensu, mun ja hankalinsu. In ja hankali bai isa, to su ma su san inda za a kai su. Kuma gobe kar ku dawo ku ce mana, "A dan uwana ne, da Allah a mishi afu, a mishi kaza." Ba a ma kowa afu. Kowa ba a mishi. Wanda ya ci hakkin talakawan ga da suke wahala cikin sanyi, suna wahala cikin yunwa, suna wahala cikin tahiya ta zauwa da komowa, wanda yake ci hakkinsu bai da imani, bai san Allah ba, kuma ba musulmi ba ne. San da haka nan. Wannan abu ba zai karu ba, kuma ba a son shi, kuma yanzu kowa ya koma wurin aikin shi. Radda ya kamata a rubuta ku duka za a ce a rubuta ku, kuma ku zo guda bayan ɗaya, kuma kowa ya san radda aka rubuta shi, radda aka mishi takarda. In ya ga wani da za a tafiyar da shi wanda shi ya rigayo shi, shi ma a gaya mana wannan an yi affaire quelque part. Akwai inda aka yi wannan ma a saida shi. Allah ya ba ku lahiya.